Labarina Hausa Novels.
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku biyo ni sannu a hankali don jin me wannan littafi ya ƙunsa, gwajin shimfiɗa.
Kashi na 18.
Ya sake shiga motarsa ya koma asibiti, ya ɗauki fuskar Mami tana kwance naɗe da bandeji. Ta ko'ina fuskar ta ce kawai a buɗe. Ita ma ta kumbura suntum saboda ba Gwajin shimfiɗa. Bismillahirrahmanirrahim. Ita ma ta kumbura suntum saboda ba ƙaramar buguwa ta yi ba. Har ma likitoci sun tabbatar da cewa lakarta ta tsinke. Bai koma gidan ba sai 10:30. Har ya kwanta ya ji ba zai iya ba. Allah ya sani haƙurinsa ya ƙare, yana buƙatar matarsa. Wayarsa ya ɗauka ya kira da Hasina, bugu biyu ta ɗaga ta ce, "Hello Maina." Ajiyar zuciya ya ce, "Don Allah ki taimaka ki je ki yi wa ‘yarki magana. Na dawo amma na fahimci kamar fushi ma take yi da ni. Na tambaye ta yaushe za ta dawo, ta ce bata sani ba." Kallon Dad ta ce, "Kuma ai yanzu dare yayi." Katse ta yayi ya ce, "A'a, dare bai yi ba. Ki taimake ni dakta, akwai matsala Allah." Karɓar wayar Dad yayi ya ce, "Ka jira, yanzu za ta dawo." Kashe wayar Dad yayi ya miƙe yana cewa, "Wannan ai shirman banza ne. An riƙe wa yaro mata an hana shi sakewa har sai ya shiga wani hali. Ni fa ban gane shashancin nan ba." Fita ya nufi ɓangaren Fulani Amina, cikin sa'a dukkansu a falo ya tarar da su. Ya dubi Fulani ya ce, "Ɗaya yana neman alfarma a bashi iyalinsa, yana buƙatar keɓewa da ita." Magana ce ta maƙale gabansa ya yi muguwar faɗuwa. Ya zuba idonsa a kan Mama Mairo, yana son gane ta da tuna wani abu game da ita, amma ya kasa. Ita ma shi ɗin take kallo, yana yi mata kama da mutumin da take gani kullum a cikin mafarkinta, amma ta kasa tantance waye. Juyawa ya yi da sauri ya ce, "Yana jiran ku fa. Fulani, don Allah ku ba wa yaron nan matarsa haka." Kallonta Fulani ta yi ta ce, "Tashi ki bi shi ya raka ki." Jikinta a matuƙar sanyaye ta miƙe, ko yaran bata ɗauka ba suka fice, sai da ya raka ta har cikin falon sannan ya juya. Maina Abdi yana yi masa godiya yana fita ya mayar da ƙofar ya rufe. Ya matsa jikinta sosai ya riƙo hannunta ya ce, "Baki da tausayi mai Aisha, wata 2 da sati 2 amma kin kasa tausaya min." Kawar da kanta yayi ta yi, ya sanya hannunsa ya ɗaga ta ya shiga ɗaki da ita, ya ɗora ta a gado, ya koma ya kulle ƙofa, ya zare doguwar rigar da ya zura, ya kashe light ɗin, ya hauro gadon ya kwanta luf a jikinta yana ya ce, "Na san ko baki faɗa ba, ke ma kin yi missing ɗina mai Aisha." Ture shi take son yi amma ta kasa, sai ma janye hijab ɗin da yayi ya fara shan bakinta tare da ɗora hannunsa ɗaya a nononta, yana matsa a hankali yana tsotse bakinta yana sauke ajiyar zuciya, yana shafa cikinta har ya dire bakinsa a nononta. Suka saki ajiyar zuciya tare, duk yadda ta so share salon Abdul ta kasa, sai da ta rinka taya shi. Ai kuwa sun ba juna wuta sosai kafin ta fara gane ba ta da wayo. Yanda ya ji ta a tsuke ɗin ne ya gigita tunaninsa. Ƙamshin jikinta na fusgarsa, ya rinka tura penis tana ƙanƙame shi tana yarfe hannu. Shi ko bai ko jinta, haka ya rinka caccakar ta har dai ya samu ya shige ta sosai, ya rinka sakin nishin daɗi saboda ba ƙaramar matsuwa yayi ba cikin wata 2 da sati 2. Ai kuwa duk wani feeling da yayi a dashinsa a ranar sai da ya sauke mata shi tsaf. Ranar bacci dai bai bar ta tayi ba har sai da ya ji ta fara shishshekar kuka sannan ya haƙura ya ƙyale ta. Suka yi wanka, suka yi sallah, suka koma suka kwanta. Da yake yaran ba nono aka damu da ba su ba, sai dai madara, shi ya sa ma babu wanda ya tashe su. Sai wajen 11 suka tashi, shi ma kiran da aka yi masa ne aka faɗa masa mara lafiyan nan fa ta rasu. Miƙewa ya da sauri ya ce, "Wacce?" Ajiyar zuciya ya ce, "Okay, ta nan State CID Hospital kenan. To ku kira 'yan uwanta ku ba su gawarta, amfaninta ya ƙare, amma dai ina fatan kun tattara bayanan da ta baku before ta mutu ko?" Samha bata ji me aka ce ba, bai aka ce masa ba, ya miƙe ya ce, "Babu matsala, ku ba su ita kawai. Ai dama ƙarshen alewa ƙasa, iyakar HIV ce kawai ta yi ajalinta. Ai ƙarshenta ya yi kyau. Ɗayar ma tana hannu, amma a ƙoƙarinta na guduwa daga gidanta ne ta samu accident. Yanzu haka tana asibiti ana kula da ita." Da wannan surutun ya fice ya bar Samha sake da baki tana mamakin ko wace wannan da Abdul yake jawa alkaba'i haka. Miƙewa ta yi ta nufi bathroom ta sake wanke bakinta ta canza kayanta ta fito falo daidai lokacin da Mama Mairo take shigowa hannunta ɗauke da Muhammad da Al'amin. Yasmin tana ɗauke da Ahmad. Zama ta suka gaisa sosai da Mama Mairo suna ƙarewa juna kallo. Kafin Samha ta karɓi.
Muhammad ta sa masa nono a baki ya sha, ta kuma ɗaukan Al'amin ta sa masa, shi ma dama ba damuwa ya da nonon ba. Kaɗan ya sha ya saki. Ahmad shi ne ƙarshe saboda shi duk ya fi su jarabar shan nono, shi yasa take ba shi a ƙarshe. Sai da ta gama feeding ɗin yaran ta miƙa su ta kwanta a kujera ta ce, "Na gaji da yawa mamana, bacci nake ji. Kowaye ya zo a ce masa bacci nake." Dariya sosai Yasmin take yi ta ce, "Ai dole ki gaji, wannan mijin naki wai ina ya tafi ne? Na ga ya fita da gudu a ƙafa." Murmushi tai ta ce, "Kun dai fi kusa, ni kan ba zan ce komai ba." Dariya Yasmin ta kuma yi ta ce, "A'a, ke da shi kuka fi kusa, tunda ni ma mun kusa mu zama kusa da Yaya Mansur." Kallonta ta yi ta ce, "Kamar ya fa, wai ni ya muke da Mansur ne?" Zama ta yi ta ce, "Mahaifiyar Mansur Mama Rahi ƙanwa ce a gurin Mai Martaba da Dad, uwa ɗaya uba ɗaya, amma ta rasu a nan gidan aka riƙe shi tun yana ƙarami. Sannan baban shi abokin Mai Martaba ne, kuma yanzu shi ne wazirin fada. So yanzu bikina da shi ma saura wata 2." Ajiyar zuciya ta ce, "Mami ta cuce ni da yawa da ta hana Dad ya nuna min dangina a baya. Wallahi da duk ban san ina da wannan gatan ba." Miƙewa ta ce, "Ita ma mama ana hira sai dai ta yi shiru kamar robot, ba za ta yi magana ba." Yasmin ce ta cafe da cewa, "Ai ni tun da na taso a haka na san Mama Mairo, tun ma tana Daura. Kin san ƙanwa ce a gurin Fulaninmu, sarkin Daura ne baban. Shekarun baya da aka neme ta aka rasa, sai bayan shekara 15 aka gano ta a garin Bayelsa tana hauka tuburan. Shine fa aka dage mata da magani har Allah ya sa aljanun suka sauka, amma kuma ta yi losing memory ɗinta na baya gaba ɗaya, so shi yasa bata cika magana ba." Tsugunnawa Samha tai a gabanta tana share mata hawayen da yake zuba a fuskarta ta ce, "Ki yi haƙuri ki daina kukan nan mama. Babu wani abu da zai samu mutum face da sanin Allah. Insha Allah memory ki zai dawo." Kama hannun Samha tai tana wani kuka mai ban tausayi ta ce, "Idan na kalle ki sai ƙwaƙwalwata ta ringa yi min gizon wani abu da na kasa gane menene. Tabbas ina jin kamar na yi rashin wasu ɓangarori da dama na rayuwata." Miƙewa Samha tai ta ce, "Kukan ki taɓa min zuciya yake Mama Mairo. Ki daina dan Allah, wallahi ko kukan mami bana jin sa a jikina kamar yadda nake jin naki." Shigowar Maina Abdu ce ta sa ta miƙewa, ya kira ta, ta bi shi, ya riƙo ta tare da mayar da ƙofa ya rufe, ya rungume ta ta baya yana shinshinar wuyanta yana sauke ajiyar numfashi tare da ɗora bakinsa a saman wuyanta yana lasa yana lumshe idonsa. Ita ma lumshe nata ta yi tare da shafa kansa ta ce, "My Abdul." Bai amsa ba sai ɗaga wuyanta da ya sakar mata wani rikitaccen kiss suka ja numfashi a tare. Ya haɗa ta da bango ya matse tare da ɗora bakinsa a nata yana lasar lips ɗinta yana shafa bayanta. Duk ya gama sauke mata kasala kafin su zube a gurin ya kwanta a ƙasan ta danne shi, ya sa hannunsa ya zuge zip ɗin rigarta ya fito da breast ɗinta yana matsawa a hankali. Gaba ɗaya ya gama saukar mata da kasala, bata san sanda ta sa masa bobs ɗinta a bakinsa ba. Tana shafa kansa shi kuma ya zage sai shan nonon yake yi, sai da ya sha mai isarsa sannan ya saki ya kama ɗayan yana sha yana wani kanne ido kamar wanda aka yaye bai ƙoshi ba. Ya jima yana sha, ta janye a hankali ta zuge wandonsa ta fito da farar penis ɗinsa tana shafawa tare da jijjiga ta. Ya saki wani nishi yana jin wani mugun daɗi. Sanya bakinta ta yi ta ringa tsotsarta tana yi masa tausa a ɗuwawunsa. Tuni ya fita daga hayyacinsa ya fara sakar mata ihu yana shure-shure yana ƙanƙame ta. Rufe masa baki ta yi take amma ya ƙi yin shiru. Yanda take tsotse sai tana lashe twins ɗinsa tare da mood ɗinsa ya sa shi gaba ɗaya manta da me ya zo ma ya ɗauka a gidan. Ai bata yi aune ba ta ji ya ture ta ya yi juyi ya dawo samanta ya buɗe cinyarta ya kafa kansa a gindinta ya sanya harshensa ya fara lashe tsumammen ruwan da yake zubowa yana yi mata wani irin mahaukacin suck. Ita kuma tana turo masa gurin tana ƙara danna kansa tana nishin kissa tana cewa, "Wayyo Allah my Abdul, ka ci ni don Allah please, daɗi ah my Abdul." Zare harshensa ya yi lokacin da ya ji ta saki ƙara ya sake ɗaga ta ya miƙar da ita ta dafa durowar mirror ta yi masa goho ya fara soka mata burarsa suna sakin ihun daɗi tare. Wayyo aure daɗi. Cinta yake yi da ƙarfinsa yana matsa breast ɗinta yana zungura mata abarsa tana ihu tana hawaye shi ma yana yi. Sun ɗauki kusan minti 30 a haka ƙafafunta suka gaza ɗaukarta ta fara.
Ƙasa. Juyo da ita ya yi da sauri ya haɗa ta da durowa, ya sa hannunsa ya ɗaga ƙafafunta ɗaya ya tallafo bobs ɗinta ya ci gaba da cinta a tsaye yana caccake ta suna ihun daɗi. Ɗaga ta ya mayar da ita gadon ya sake danne ta ya ci gaba da gashi. Ƙarfin Samha fa ya soma ƙarewa, shi kuma kamar ƙara masa ake yi. Jinnin ya motsa na sarauta sai ƙara shigewa yake yana yi mata kuka wiwi. Haka dai ta ci gaba da taya shi har ya samu ya yi releasing ya ƙanƙame ta ya ƙi ɗaga ta yana keta uban gumi. Jikinsa ya ɗauki wani zafi zum yana haɗe haƙora kuma ya ƙi ɗaga ta saboda jaraba. Sun jima a haka kafin ya janye jikinsa daga nata ya rungumo ta suka ci gaba da hutawa su. Jin yadda jikinsa ya ɗauki zafi ne ya sa ta kallonsa ta ce, "My Abdul, jikinka ya yi zafi fa, why?" Lumshe idonsa ya yi ya buɗe ya ce, "Kar ki damu, zai sake ni very soon. Tashi mu je mu yi wanka ki raka ni unguwa." Bata yi masa musu ba ta miƙe suka shiga suka yi wanka suka fito suka shirya. Ita dai doguwar riga ta sa, shi kam ƙananan kaya ya saka. Suka fita har da Mama Mairo suka tafi, kowa yana ɗauke da ɗaya ɗaya cikin yaran suka shiga mota. Yana driving ɗin yana satar kallonta. Kai tsaye asibitin suka wuce, suna zuwa yayi parking suka fito. Ciki suka shiga suna tafe yana kallonta saboda yadda ya ga annurin fuskarta ya ɗauke. Ta juyo ta kalle shi ta ce, "Mai Abdul, waye bashi da lafiya?" Ci gaba da tafiyarsa ba tare da ya bata amsa ba suka shiga wata kwana. A nan ne gabanta ya faɗi ganin Dad tsaye shi da Dr. Hasina. Ta ƙarasa da sauri ta ce, "Waye bashi da lafiya, Dad?" Juyowa ya dube ta idonsa na kan Mama Mairo ya ce, "Maminki ce Aisha, maminki ce, maminki sai yanda hali yayi. Maminki ta susuce sai surutai take, ashe dama ba ita ce ta haife ki ba, ashe dama kina da wata uwar bayan ita, to ya aka yi haka ta faru?" Ja da baya take cikin tsananin mamaki tana girgiza kai ta ce, "Wai me yake faruwa ne, me kake faɗa min haka, Dad?" "A'a, wannan ma ba magana ba ce, dan Allah kai ma ai ka ji ka faɗa da kanka ta fara susucewa." Tana faɗin hakan ta faɗa ɗakin wuf ta nufi gadon yadda ta ga mami ne naɗe da bandeji ya sa ta ƙwalla ƙara ta ce, "Wayyo Allah, me ya same ki mami?" Hannu ta rinƙa miƙa wa Samha tana ƙoƙarin tashi amma babu dama. Sai Samha ce ta matsa da sauri gabanta ta riƙo hannunta tana kuka rungume da Muhammad a jikinta. Ta ce, "Ya aka yi haka mami, me ya same ki? Ƙonewa kika yi ko hatsari?" Cikin tsananin jin jiki ta ce, "Hatsari na yi Samha, a ƙoƙarin gudun abin kunyar da ayyukan tur ɗin da na rinƙa aikatawa a rayuwata. Na je na ishe wannan mummunar ƙaddarar. Aisha, na cuci kaina, na cuce ki, na cuci mahaifiyarki da mahaifinki, sannan na cuci al'umma da yawa. Na zamo bala'i da masifa a cikin family ɗinku, na zamo annobar da da a ce kowa ya san yadda nake da duk gidan sai an watse an bari ni kaɗai." Katse ta Samha ta cikin gunjin kuka ta ce, "Me kike son ki ce min? Kina nufin ba ke ce kika haife ni ba? Ba Dad ne mahaifina ba? Ina mahaifana suke? Ya aka yi na rabu da su? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin magana ce? Shikenan ban ma san wace ce ni ba, bani da asali." Kuka ita ma mami take yi, kuka biyu na da na san abin da ta aikata da kuma na zafin ciwo. Daidai lokacin da Dad ya shigo da Abdul da Mairo da Dr. Hasina, ta rinƙa bin su da ido ɗaiɗai sannan ta ce, "Shine mahaifinki Giɗaɗa Sa'ad, shine mahaifinki Aisha." Ta kuma fashewa da kuka ta ce, "Na yi abubuwa da yawa cikin rayuwata ta jahilci da rashin imani lokacin duniya tana kaɗa min ganga. Ban damu na take uban kowa na wuce ba. A Dandi muka haɗu da mahaifinki lokacin yana tashen samartaka. Muka fara soyayya muna sheƙi ayarmu. Tsayin kusan shekaru 5 duk ƙasar da za shi da ni za shi ba tare da iyayensa sun sani ba. Aisha, wannan badakalar ma da shashancin kada ki ce yin kan Giɗaɗa ne. A'a, farko da na nuna ina son shi sai ya nuna babu abin da zai yi da karuwa irina. Hakan ce ta sa na zuciya na shiga malamai da boka aka juyo min da hankalinsa kaina. Ya zamana sai abin da na ce da Giɗaɗa yake aikatawa. Ko iyayensa ba sa juya shi kamar ni. Idan na ga dama ya zo gurina sai ya yi wata 3 bai waiwayi gida ba. Har dai iyayensa suka fara fahimtar halin da ake ciki saboda sun ce ya yi aure ya ƙi. Ga Hassan ɗinsa ya yi aure har da yara 3. Abubakar, Faruk da Abdullahi mijinki. To a wannan lokacin ne suka hura masa wuta sai ya yi aure, shi kuma ya ce sai ni. Nan fa aka rincaɓe aka rinƙa gwabzawa. Babarsu Fulani Aisha wacce kika ci sunanta ta matsa lamba da addu'a akan Allah ya raba ɗanta da ni. Kawai sai na ga Giɗaɗa ya fara janye min. Hakan ya ɓata raina na shiga kisan kuɗi akan sai na aure shi. Nan aka tabbatar min da cewa in dai ba mutuwa Fulani Aisha ta yi ba to ba zan taɓa auren ɗanta ba saboda mace ce mai sallah da yawan tsayuwar dare akan 'ya'yanta. Ni kuma na ce a aika ta kawai. Haka kuwa aka yi.
Kwanaki 2 tsakani Allah ya karɓi rayuwarta. Tana kan sallaya tana sallah ta yi sujada sai ɗago ta aka yi. Tun bayan mutuwarta hankalin Giɗaɗo ya dawo kaina. Na sami yadda nake so. Ganin ya dage ne ya sa mai martaba kakanku ya amince da aurena da shi. Aka kuwa ɗaura aurena aka kawo ni gidan sarautar. Shekara 1, shekara 2 har 5 babu haihuwa. Lokacin Abdullahi yana da shekara 10. Da farko na kwantar da kaina gurin Fulani Amina ina shiga jikinta saboda mace ce mai mutunci da sanin darajar ɗan adam. Hakan ce ta sa Abdu yake shigowa gurina sosai da ke shi ne ƙarami. Cikin hakan shaiɗan ya rinƙa ƙawata min surar Abdul. Kullum sai na kasance cikin sha'awar kasancewa da shi. Gashi yaro ƙarami lokacin. Hakan ne yasa na rinƙa kashe masa kuɗi lokacin harkoki sun ƙara buɗewa babanki. Komai na samu Abdu zan siyawa. Abu shaƙuwa sosai ta shiga tsakanin da shi. Duk inda za ni tare muke zuwa. Na ja shi a jikina na rinƙa wasa da wasu ɓangarori na jikinsa. Na sha fito da nono na na bashi ya sha. Shi ɗana ne amma sai ya ƙi. Haka dai yana ƙara wayo yana ƙara janye min. Ni kuma kyawunsa da kwarjininsa suna ƙara narkar da ni. Da haka dai har ya kai 13. A lokacin ni kuma shekara ta 8 babu haihuwa. Abin ya ɗaga min hankali. Bokaye nake bi, asibitoci muke zuwa. Duk amsa ɗaya ce. Magungunan da na rinƙa amfani da su a baya sun kashe min ƙwayoyin halitta. Ba zan iya ɗaukar ciki ba. Wannan abu ya ɗaga min hankali na shiga damuwa. A daidai lokacin ne kuma rashin mutunci na ya ishi kakanku ya kira ɗansa ya ce ya sake ni. Ni kuma jin hakan ya sa na tashi jakadiya kuma ƙawata Barira ta tafi Ghana gurin bokana. Aka yi aka gama. Bayan an gama zaman fada, mai martaba ya miƙe zai fita, kawai sai gani aka yi ya yanke jiki ya faɗi. Dodo ya tsotse jininsa. Shi ma shikenan haka aka yi kwanaki 3 na makoki. Lokacin Fulani Hadiza tana amarya sai muka ɗinke da ita. Na daina shiga harkar Amina, amma har lokacin ina nan da ƙudurina akan Abdu. Mukan zauna da shi mu yi hira har na faɗa masa cewa an ce ba zan taɓa haihuwa ba. Ashe ya riƙe wannan a ransa. Wata ranar Laraba ina zaune kawai sai sha'awarsa ta kama ni, na tashi na shiga ɓangaren su. A lokacin an naɗa mahaifinsu sarki. Bayan an sha artabu da ni akan sai dai a bawa mijina, dan har hauka na so na sa mai martaba. Amma na kasa, dole na haƙura na kwantar da kai. Amma da ni da Hadiza muna bin su ta ƙarƙashin ƙasa. Ina zuwa na tarar da shi yana kilisa da dawaki a harabar gidan. Na tsaya ina ta kallon sa har hankalinsa ya dawo kaina, shi ma ya tsaya ya ɗaure fuska. Na yi ajiyar zuciya tare da nufarsa. Na riƙo hannunsa kawai na sa kuka saboda na san shi a rayuwarsa tun yana mitsitsi baya son kukan mace. Ai kuwa take ya rikice yana tambaya, me abinka da yaro? Tuni na yi masa dabara na ce ƙadangare ne ya shigar min bedroom. Dariya ya yi wacce ta sa haƙoransa kyawawa bayyana, ya wuce da sauri ya nufi ɓangare na. Yana zuwa ya shiga ɗaki na, hakan ce ta sa na samu damar kulle ko'ina. Na tuɓe kayana tsirara na nufi ɗakin. Yana kira na yana Anty Luba, ni fa ban gan shi ba. Waiwayar da zai yi kawai sai ya gan ni. Na nufe shi. Jan fasali ta cikin kuka ta ce, nan fa muka rinƙa dambe da shi akan sai na yi raping ɗinsa. Yaro ɗan 14. Ban san cewa Abdu yana da aljanu ba sai ranar, dan dukan da ya yi min na gaske. Ya kama ni ya kulle a jikin gado. Ɗaurin ɓarawo ya jijjige ƙofar ɗakin ya fita, ya ɓalle ta falon ita ma ya fita. Yana fita daga harabar gidan ya nufi sashen su, kawai sai ya yanke.
Labarina Hausa Novels.
Yawan nazari take ga kuma dogon tunani. Tufka da warwara, ya abin yake? Lissafi
ya ƙwace mata. Duk mai wayo a cikin al'umma shi yake nuna kamar yafi wani. Al'amarin ba haka yake ba.
Uwa uwa ce, amma wata uwar ba a kira ta da uwa ba, domin ita wannan uwar hangen dala take.
Halinta ne Sila. Wani shahararren littafi muka zo muku da shi mai birkita ƙwaƙwalwa da kuma canza lissafi.
Halinta ne Sila. Wannan littafin ya haɗu sosai.
Yaya abin yake? Mu kasance da ku a wannan tasha ta mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin jin
wannan turka-turkar. Halinta ne Sila.
Littafin Hausa mai daɗi sosai.